Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana makaranta Alƙur'ani, ‘yan uwana masoya Alƙur'ani, ‘yan uwana musulmi, sallama a gare ku bisa haɗuwa da muka yi a darasi na biyu na wato izina daga rayuwar makaranta Alƙur'ani. Tabbas makarantar Alƙur'ani, farkon abin da ya kamata ya zamto ya sifantu da shi shine abin da ake ce mishi al-ikhlas. Shi ko ikhlasi yana nufin tsarkakewar zuciya ne gurin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malaman sukan fassara ma'anar ikhlasi su ce aikinka na fili ya zamto daidai yake da na ɓoye, zuciyarka ta zamto ba ta bambancewa tsakanin abin da kai a fili da kuma abin da yake a ɓoye, komai dai matsayinsu ɗaya. Haƙiƙa yana da kyau wanda yake ɗalibi, makaranci, musulmi ya zamto a dukkanin ayyukansa yana da ikhlasi, yana da tsarkakewar zuciya da yinsa domin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Bayyina, ya ce: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Lallai babu abin da aka umarce su da shi da su aikata face su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mataki na farko da aka umarci bayi da shi. Mukhlisin, wannan ibada su yi ta suna masu tsarkake zuciyarsu da yin ta don Allah. Saboda haka duk abin da mutum zai yi dole ya zamto ya yi shi domin Allah. A cikin irin waɗannan abubuwa da za ka yi su don Allah, mafi girma da akwai abin da yake na ilimi. Ilimi a yi shi domin Allah, sawa'an na boko ne ko na Alkur'ani ne ko na addini ne, dukkanin abin da ka yi shi don Allah, to Allah sai ya sa maka albarka a cikinsa. Shi isa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da neman ilimi cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ka yi karatu. Ba a rabe maka me za ka karanta, me ka karanta ko kuma menene abun ba. In dai an yi shi domin Allah kuma ba saban Allah ba ne ba, to an yi biyayya ga Allah. Kuma in aka yi shi domin Allah ba dan duniya ba, ba dan a ce an yi ba, to za a samu nasara a cikinsa. Haƙiƙa hadisi ya tabbata daga Abu Dawud wanda Imamul Albani ya inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah ta'ala la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin wanda ya koyi wani ilimi wanda wannan ilimin ana neman yardar Allah da shi ne, kai kuma sai ka koye shi domin ka samu wani abu na gaggawa, wani abun more rayuwa da shi na gidan duniya, manzo Allah ya ce wanda yi wannan ba zai ji kamshin aljanna ba. Tsakaninsa za a nisantar da shi ga aljanna, ko kamshinta ba za a bar shi ya ji ba. To yayan uwana makaranta Alkur'ani, yayan uwana ɗaliban ilimi, wannan hadisi kadai ya isa ya zamo mana izina mai girma gurin mahimmancin tsarkake zuciya da yin dan Allah gurin karatunmu na Alkur'ani da neman iliminmu. Haƙiƙa dukkanin wanda yake so wato ya sami ikhlasi a cikin ayyukansa, ya kamata ya yi ƙoƙarin sifantuwa da irin waɗannan sifofin. Na farko, ikhfa'ul amal, ɓoye aiki. Duk sanda aikinka ya zamto talla ne, kasuwa ne, ƙoƙarin ƙasan kana yi ne, to daga nan gurin shaiɗan ba ka tsira da shaiɗan ya shiga ya sanya maka shubaha, ya sanya maka neman shuhura, ya sanya maka matsaloli ba. Haka na yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum gurin samun wato ikhlasi, tsarkakar zuciya da yin abu don Allah, shine tsoron shuhura.
Duk abin da zai kai ka ga shuhura da a ce wane ne, to ka nisance shi gwargwadon ikonka, domin kada ka je wato abin ya zamto ya zamo maka sanadi na fadawa cikin wani tsarin da ba shi ne wanda ya kamata makarancin Alkur'ani ko ɗalibin sai sifantu da shi ba. Domin asali ita ɗaukaka ta Allah ce, kuma duk masu neman ɗaukaka a wannan gida na duniya to sukan je su fada cikin fasadi ne da barna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.